Hanya ta farko ita ce ta hanyar a karanta kaɗai. Mutum zai iya shi da kansa yayi, yana iya sa a masa. Wanda ya fi komi girma a cikin wannan wajen maganin sihiri ita ce suratul Fatiha. A cikin karatun sirrin Fatiha, in ba ku manta ba, mun faɗi wannan. Wallahi duk sihirin da ya kama mutum, malamai suka yi ittifaki, duk sihirin da ya kama mutum, in aka samu mai tsoron Allah kuma aka dace shi ma wanda aka yi masa yana tsoron Allah, an samu dacewa biyu ko, mutum ya karanta Fatiha, wallahi duk sihirin da yake jikinsa sai ya narke. Fatiha kadai a zo a karanta maka a hannunka, sai a ce shafa jikinka kai da kanka, ko a karanta a shafa maka. Ana fahimta ko? Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman maganin sihiri, Fatiha. Sai kuma abu na biyu shine ta hanyar ruqya, shine a tofa Fatihan a cikin ruwa. Amma nan ba Fatiha ba ce kaɗai, da Fatiha, da qul huwallahu ahad, da qul a'udhu birabbil falaq, da qul a'udhu birabbin nas, da qul ya ayyuhal kafirun, sai kuma ayatu ibtali sihir guda uku. Ayoyin sihiri guda uku da suka zo a cikin Alkur'ani na suratul Araf, da na suratu Yunus, da na suratu Taha. Waɗannan surori idan aka karanta su, na suratul Araf tun daga wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun har zuwa rabbi Musa wa Harun. Na cikin suratu Yunus daga wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim har zuwa wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Na suratu Taha tun daga qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa har zuwa inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. A karanta waɗannan, a tofa a cikin ruwa, sai a ba mutum ya sha. Abin da ake yi a wannan shine, wato idan aka karanta a cikin ruwa kawai aka ba mutum ya sha, ko aka ba shi ya shafa a jikinsa, ko kuma a karanta masa su ta hanyar ruƙiya, ana tofa masa ta hanyar iska mai albarka da yake fitar da iskan Ƙur'anin yana hura jikinsa, wallahi zai warke da izinin Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai kar ku manta wa abin nan, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wanda za a masa ya zama mumini ne mai tsoron Allah, to wallahi sai ya magance shi, kowa ya masa. Sannan hanya ta uku ita ce ta hanyar yin amfani da magunguna da aka saba, ko maganin gargajiya. Akwai waɗansu hayaƙi da aka sani a wurin masu maganin gargajiya waɗanda ya halatta a yi amfani da su, ba tsafi ba ne, ba kuma wani abu na tsubbace-tsubbace ba ne, da gaske ne aljanu ba sa son warin wannan ganyen, sai a baka a ce ka yi hayaki da shi. Ta hanyar tajriba aka gano wannan. Duk sihiri kuma aljani ne za a kawo a jikinka a ce ya ta sa maka abu kaza. To in aka zo aka yi ta yin wannan hayakin, sai ya kore shi, ji ba zai iya zama a jikinka ba, ko ka shaƙa shi kuma yana ciki, sai abun ya kore shi ya fita da ƙarfi, shikenan ba zai dawo ba da yardar Allah. An fahimta? Ana iya samun wannan wurin wanzamai, ana iya samun wurin waɗansu da Allah ya ba su basira cikin masu maganin gargajiya, ana iya samu cikin malamai waɗanda suke da sanin ilimin magunguna na addini. Wannan duka akwai shi wanda za a sha, akwai shi wanda za a yi wanka, akwai shi wanda za a yi hayaki da sauransu. Hanya ta huɗu ita ce ta hanyar hijama, shine ƙaho. Ibnul Qayyim yake faɗa cewa ɗaya daga cikin sirrin ƙaho shine idan sihirin da aka yi wa mutum sihiri ne na wani abu da aka tara masa na mayawuya a jikinsa wanda yake jin yana yawo, ko aka sa masa wani abu na wani gyambo a jikinsa ya kasa fita, an je asibiti, ita ba kansa ba, ita kuma ba wani ciwo ba, kuma an zo an sa sai ba za a gani ba, amma shi yana ji a jikinsa. To ana yi ta hanyar ƙaho. Idan mai ƙahon ya zo ya sa ya yi bismillahi ya ja, Allah yana iya sa a janye wannan jinin da abun ya makale a cikinsa, kuma ya zama mutum ya rabu da shi da yardar Allah. Hanya ta biyar ita ce hanya ta yin amfani da ganyen magarya. Ya tabbata a cikin abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma daga magabata na ƙwarai cewa ana yin magani na maganin sihiri ta hanyar amfani da ganyen magarya. Ganyen magarya ake nema ɗanye kore sharaf, sai a ciro shi wato ƙwaya bakwai. Idan aka zo sai a sa a tsakanin duwatsu, sai a dandaka, sai a sa a cikin ruwa. Wannan ruwan da aka sa, sai a karanta ayatul ruqa da muka faɗa ɗin nan. In aka tofa a cikin ruwan wanda akwai wannan magariyar da aka girgije a ciki, to sai a sa mutum ya kamfata ya sha sau uku, yana bismillahi ya sha, ko lokacin da zai yi ya karanta Fatiha, ko shi ma ya karanta waɗannan surorin, ko duk abin da ya sawaka, sai mutum ya kurɓa sau uku. Sannan duk lokacin da mutum ya zo da safe, sai ya ɗiba daga ciki, sai ya shafa duka jikinsa kamar wanka. Sannan da daddare ya shafa duka jikinsa kamar wanka, a wuri mai tsarki, ba a cikin banɗaki ba. Wannan da yardar Allah mutum aka yi masa yayi sau ɗaya, aka sake yi sau biyu, aka sake yi sau uku, da yardar Allah zai warke daga abin da ya same shi na sihiri. Ana fahimta? Sannan ana yi kuma ta hanyar rukiya. Idan an samu malami ƙwararre akan rukiya wanda ya iya karatu, wanda kuma zai zo ya karanta wa mutum wanda yake tsoron Allah, ya karanta masa ta hanyar amfani da waɗannan addu'o'i irin wadda mala'ika Jibrilu ya karanta lokacin da zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruqiya. Ya ce: "Bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfik." Sannan kuma ya karanta "Adhhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama." Wannan duka suna daga cikin abubuwan da ake karanta wa mutum a masa ruqiya da su, kuma da yardar Allah zai warke. Waɗannan duka abubuwan da kuka ji hanyoyi ne na magani akan sihiri, wanda da yardar Allah idan mutum ya riga ya same shi, idan aka yi masa za a samu sauƙi. Musamman kuma wannan matsalar ta raba mutum da matarsa, ko raba masoyi da masoyiyarsa, ko kuma attiwala, shine na sa wata ta so wani alhali ba son sa take ba, ko kuma abin da ake ce asarf, shine wanda yake so din ya daina so, ka ji ka tsani wata kana son ta, ta ji ta tsani wani alhali tana son sa, ko a tsakanin kishiyoyi da ake yi saboda wane ya tsani wance, ko wane ya duka jin maganar wance kadai, wanda shine ake ce al'ataf, ko kuma ya daina jin maganar wance, wanda shine ake ce asarf. Duk waɗannan ayoyin da muka karanta, da kuma yin amfani da tsarin wannan na magariyar, da kuma haɗawa da ayar da muka karanta ta "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman", da yardar Allah idan ana yi wa mutum magani da su, da yardar Allah zai warke kuma zai koma daidai kamar ba shi ba. Waɗanda suka samu wannan jarabawa, Allah Ubangiji ya ba su lafiya ya raba su da shi. Waɗanda kuma ba su faɗa ciki ba, Allah ka kare mu gaba ɗaya. Allah ka tsare mana imanin mu da lafiyar mu da nagartar mu. Allah Ubangiji ka raba mu da sharrace-sharracen duniyar nan na dare da rana. Allah ka raba mu da sharrin ɗan adam da aljan. Dukkan mai sharri Allah ka raba mu da shi. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya yi bayani akan hanyoyin da ake bi ake warware sihiri, da kuma hanyoyin da ake bi a kare kai daga sihiri kafin a yi maka, da kuma in an maka ga hanyoyin da za ka bi ka warware. Na farko malam sai ya fara da alƙismul awwal ma yuttaqa bihi sihiru qabla wuqu'ihi. Abubuwa guda huɗu da za ka dinga yi, in ka riƙe su, to ko an maka tsafin ma ba zai zo ba balle ya kama ka. Ka riƙe hudun nan da kyau. Na ɗaya, alƙiyamu bi jami'il wajibati wa tarku jami'il muharramat. Ka nisanci abin da aka hana, ka yi abin da aka saka. Domin Allah yana son masu yin abin da yake so, yana kuma son masu barin abin da ya hana. To saboda haka in ka shiga cikin na Allah, Allah sai zama gatanka, ya zama mai kare ka, mai tsare ka, mai kiyaye ka. Wattawbatu min jami'i sayyi'at. Na biyu, al-iksaru min qira'atil qur'ani. Ka yawaita karatun qur'ani, aƙalla qur'ani ya samu awa 1 a kullum. Ka haɗe awa ɗayan da safe, ko ka raba minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka karanta ko ka saurara. Amma a cikin awa 24 ka ba ƙur'ani awa 1, komai saurinka, komai hidimarka, komai yawan aikinka, ƙur'ani ya samu awa 1.
Da sai ya ji ala wurdan minhu kulla yawmin, ta yadda zai zama kullum akwai wani abu da ka ware kake karantawa. Na uku, at-tahassunu bid-da'awati wat-ta'awuzat wal azkar al-mashru'a. Yawaita azkar wanda na gaya muku ɗin nan, wato guda nawa nace? Guda bakwai. Na farko, zikirin sabahi wal masa, zikirin safe wanda yake farawa daga sallah asuba zuwa fitowar rana, a wannan tsakanin awa ɗaya ne, to kai zikirin safe a nan. Sai zikirin yamma wanda yake fara daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, a wannan tsakanin ko a hanya kake tafiya ko a zaune kake, kai ƙoƙari kai azkarul masa. Rana kafin ta faɗi kayi, can kafin ta fito kayi. Kaga zaka tari rigingimin fitowar rana da zikiri, can kuma zaka tinkari rigingimin faɗuwar rana da zikiri. In za ta faɗi, ta faɗi da alheri, in za ta fito, ta fito da alheri. Shine zikirin saba wal masa, wannan shine ɗaya. Sannan zikirin naumi wal istiqaz, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Dan wata tsiyar sai ka kwanta za a yi maka ita. Don ka kwanta baka karatu, in ka kwanta baka zikiri, wani ya kwanta idonsa a buɗe yake, bakinsa a buɗe yake, duburarsa a buɗe take, komai nasa a buɗe yake. Wani matsafin in ya tashi nan zai zo ya saka maka tsafin. Wani aljanin ta zai a bari sai ya kwanta bacci. Don baka kwanta da zikiri ka nemi kariya Allah da tsarin Allah ba a lokacin kwanciya, wani a nan zai zo ya riske ka. Don haka karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya ɗaya ɗaya, ka tofa a hannunka ka shafe kanka, ka sake tofa ka shafe jikinka saman, ka sake tofa ka shafe jikinka ƙasan, kai haka sau uku duk sanda zaka kwanta. Sannan ka ayatul kursi, kai amanar rasul, kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Sannan da dama ka yi alwala kafin ka kwanta. Wannan yana ba mutum kariya, ko matsafa su zo ya same ka cikin addu'a ka tashi lafiya. Sannan ka farka kuma, ita kanta farka wata sabuwar rigima ce. Tun an ka farka an shigo sabuwar rayuwa, to sai ka farka da addu'ar farkawa. Alhamdulillah lazi ahyani bada ma amatani wa ilaihi nushur. Ka karanta ayoyi 10n ƙarshe na cikin suratu Ali Imran. Addu'an kwanciya da tashi, kun ji biyu? Na uku, addu'o'in da ake bayan sallolin farilla ɗinnan guda biyar. Akwai addu'o'i na bayan sallar farilla. Kana yin sallama, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai qul huwallahu, kai falaki, kai nasu, kai ayatul kursi. Bayan sallolin farilla guda biyar kenan. Nawa kenan? Uku. Sai addu'an shiga gida da addu'an fita. In zaka fita baka san da me zaka fita ba, sannan ka fita baka san me zaka tarar ba. Da haka sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Inda dama ka ƙara, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In ka dawo addu'an shiga, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Nawa kenan? Hudu. Sai addu'an cin abinci da gama cin abinci. In zaka ci abinci ka yi addu'a, aƙalla ka ce bismillah, sammillah, wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. In ka gama, alhamdulillah at'amani hadha ta'ama min ghairi hawlin minni wala quwwa. Nawa kenan? Sai kuma addu'an shiga ban daki da fitowa. Khubusi da khaba'is, baƙaƙen aljanu mugaye maza da matansu aljanu mugaye mata suna tattaruwa a bola, suna tattaruwa a juji, suna tattaruwa a ban ɗaki.
Saboda suna son wari, suna son samami, suna son ƙazanta. Kai kuma za ka shiga ban ɗaki ba ambaton Allah a ciki, to sai aka ce kafin ka shiga ka ambaci Allah domin ya baka kariya. Shi sa da ake kai ban ɗaki can nesa. Da mutanen ƙauye in ka je sai dai a baka fatanya, a ce tafi bayan, yasa ma ake kiran shi kansa abin bayan gari. Ko ya tafi ba haya, ko ya tafi bayan ɗaki, ko bayan gida. Da yau ba bayan gida ba, ba cikin gida ba, an kawo ban ɗaki cikin ɗaki. Da haka kubusu da khaba'is suna nan kusa da gadajenmu. A to ban ɗakin wanzu ma hama a gindin gado ake so za a yi shi, wanda tsabar ci gaba. Kubusu da khaba'is da aka ce a kai su nesa sun dawo cikin ɗaki. Saboda haka wannan shine na nawa? Sai addu'an shiga masallaci da addu'an fitowa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alayya abwaba rahmatika. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ka shigo da kafar dama. In zaka fita, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alayya abwaba fadlika. Allahumma nas'aluka min fadlika. Don ka riƙe waɗannan addu'o'in akramakallah, ka mai da su jiki. Sauran suna nan na munasabobi daban-daban, amma waɗannan su ne ginshiƙan da kullum sai ka shiga waɗannan guraren. Kullum sai ka yi bacci, kullum sai ka wayi gari in ba mutuwa kai ba kayan mutu, kullum sai ka ci abinci, kullum sai ka shiga gida ka fita, kullum sai ka shiga masallaci. To da haka waɗannan su ne kamar daily addu'o'i da ake so mutum ya riƙe su, ya yawaita su domin kariya daga hare-hare na iblisai, na mutane da na aljanu da za su kawo maka farmaki domin abin nan ɗinka. To bayan waɗannan azkar shine abu na uku, sai akalu saba'i tamaratin alar riƙi sabahan in iza amkana. Inda hali ka siyo dabino buhu guda ka aje a ɗakinka, ko kwano guda, ko kwali guda, ko leda guda. Da sassafen ka tashi, kai karin kumallo, kai kalaci da dabino ƙwaya bakwai. Inda za a samu ajuwa ɗan baƙin nan, to shi aka fi so, amma na yana da tsada kuma samunsa yana da wahala a nan kusa. Shi yasa abin da yake cewa Ibn Baz yake cewa ragowan dabinai ma suna iya zama kariya, saboda hadisin da ya ce manis tabaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihrun. Hadisin Bukhari da Muslim, wanda ya kalaci da dabino ƙwaya bakwai ajuwa, babu wani sammu ko sihiri da zai cutar da shi a wannan rana. Waɗannan su ne a taƙaice kariyar kafin aima. In kuma an riga an maka ya kama ka, to ga hanyoyin da za a bi, shine nau'i na biyu. Shine muka ce a samu ganyen magarya ƙwaya bakwai, ganyen magarya ɗanye kore, a dandaka shi, sai a zuba ruwa gwargwadon wanda zai isa a yi wanka a sha. Sai a karanta wannan Ayatul Kursi, ita ce aya ta 255. Sai a karanta wannan aya, wa auhaina ila Musa an alqi asaka, mun yi wahayi ga Musa jefa sandarka, fa iza hiya talqafu ma ya'fikuna, sai take cinye ƙarerayinsu. Fa waqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, sai gaskiya ta tabbata, abin da suke na barna ya ɓaci. Fa gulibu hunalik, aka rinjaye su a nan, wanqalabu saghirina, suka jiyo suna kaskantattu. Wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Wannan suratu Ali Imran, suratul Araf ne, daga aya ta 117 zuwa 122. Sai ka koma suratu Yunus, ka karanta aya ta 79 zuwa ta 82. Qalu ya Musa, suka ce ya kai Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya kai Musa, ka jefa sandarka ko mu zama mu ne za mu jefa. A suratu Yunus tukunna, ita ce aya ta 79 zuwa 82, shine wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim.
Fir'auna ya ce ku zo min da dukkan ƙwararren matsafi. Falamma ja'a saharatu, da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Annabi Musa ce to ku jefa abin da za ku jefa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru, abin da kuka zo da shi tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya kyautata ko ya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, Allah zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihar mujrimuna, ko da miyagu sun ki. Sai ka koma kuma ita waccan din cikin suratu a wato Daha, suratu Daha aya ta 65 zuwa ta 70. Ita ko me ta ce wannan ayar? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce ya Musa, ka fara jefawa ko mu mu jefa? Yace bal alqu, ku jefa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunoninsu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, yana nuna masa tunanin kamar tana motsi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai tsoro ya motsu a zuciyar Musa. Qulna la takhaf, Allah ya ce kana tare da ni, na tsoro kuma. Innaka antal a'la, kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa abin da ke damanka na sanda, za ta cinye ta lankwame duk abin da suke wato sana'antawa na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata makirci ne na mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi kuwa mai sihiri ba zai ci riba ba duk ta inda ya zo. Fa ulqiya saharatu sujjadan, sai masu sihiri suka faɗi suka yi sujjada. Qalu, suka ce amanna bi rabbi Musa Haruna wa Musa. Suka ce rabbana amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani. Daga nan sai ka tsallako ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nasi. Bayan ka gama karanta waɗannan abubuwa, sai ka sha wannan ruwa kwana 3 kana sha, ka yi wanka da ragowan. Amma wankan sai ce baban ɗaki za ka je kai ba, tawul za ka samu nan ɗakinka ko shagonka ko sauranka in ba mai leƙowa, da rigarka a jikinka ma sai ka zuzzuba ɗan kofi haka biyu, sai ka zuzzuba ka shashafa. Ba wai ruwa kai ta tila ruwa yana gudu ba, a ɗan kofi biyu kofi uku ne za ka zuzzuba ka shashafe jikinka gaba ɗaya, tunda ai na magani ne ko dama ba ƙazanta kake wankewa ba. So kake ko akwai tsafin a jikinka aka shafa ko aka manna ma ko aka Nana ma, ko kana bacci aka zo aka goga ma, ko ka ci ko ka sha. Dan wani tsafin sai an kawo shi har an zuba shi a kununka ko a kokonka ko a furarka ko a ruwan shanka sannan zai kama ka. Wani tsafin kuma a rigarka za a goga shi ka sa rigar. Wani kuma man shafawanka za a zuba shi, in ka zo shafa mai sai ka shafe tsafin a jiki. Wani a hularka za a sa, wani a takalminka, wani a safarka, wani a rigarka. Tsafin akwai kowane akwai da ake kawo shi a saka shi, wani a shimfiɗar kama. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in zaka kwanta a shimfiɗar ka, ka kama bargon ka girgiza shi haka, ka karkaɗe shi, ka karkaɗe shi, ka sake shimfiɗawa. Da wataƙila lokacin da aka shimfiɗa shi ɗin nan ba kowa, ba san waye zai kwanta a kai ba. Kuma wannan ko for security ma ai za a iya kusa ta faɗo kai, ko kunama ko wani abu mai cizo ya zo ya kwanta a kai, kawai ka zo cikin duhu ka faɗa kan shimfiɗa, ko akwai wani abu mai tsini ko mai kaifi ko kaza, ko reza ko allura, duk za su iya faruwa. To kaga wannan hikimar ka tashi ka karkada shar'an wa aqalan duk abu ne da ya dace da shari'a, ya kuma dace. Ka karkada mutsiyata na ɓoye kuma ka karkada mutsiyata na fili, kaga sai kai kwanciyar ka lafiya. Sai mala ya ce wa inda atil hajatu ila i'adati zalika marratayn aw akthar fala ba'as. Idan buƙata ta ce kayi hakan so uku, wani sai ce ma akara makalla abin nan da ka faɗa na yi, sai ce to masha Allah na kuma yi, ce masha Allah na kuma yi, masha Allah amma ban ji komai. Ce to dama na ce sai ka ji komai, kai dai ba kai ta yi ba. Amsawa ai daga hannun Allah ne ko? Yawa, shi ma malamin da ya ce ai caye bi iznillah, shi ma tsafin sai da iznillah, shi ma maganin sai da iznillah. Dan haka ba wai yin shine maganin ba, a'a shi riko ne da sababi, amma mai ba da magani wai za maritu fa huwa yashfini. Yace kai so biyu ko mafi yawa. Yace fala hatta yazulal mardu, kai tai har sai wannan ciwon ya tafi. Wa qad jurriba kathiran, mala ya ce an gwada wannan fa ba so ɗaya ba so biyu ba. Fa na fa Allahu bihi, Allah ya amfanar da shi. Fa huwa jayyidun, Kuma wannan yana da kyau sosai liman hubisa an zaujati, ga wanda aka tsare shi ga barin kaiwa ga iyalansa. Mala ya ce in kana neman hujja ka duba fatawa ta Ibn Baz, juz'i na 3, shafi na 279, ka duba Fathul Majid, shafi na 346, ka duba Asarimul Battar fi tasaddi lil saharati wal ashrar, as-saharati al ashrar na Wahid Abdussalam, shafi na 109 zuwa 117. Yace kuma akwai ruqya ma, ka duba Musannaf na Abdurrazzaq, shi ma juz'i na 11, shafi na 13, ka duba Fatahil Bari, juz'i na 10, shafi na 233. Shine bayanin da malami. Babu ma ja fi tadayyur, babun da ya zo cikin
Haji idan ka karanta za ka fara jin jiri ko ƙaiƙayin jiki ko bugun zuciya, ko kuma ka ji jikinka ya yi nauyi, ko ka ji wani abu yana fusga zai ƙwace hannun. To wannan yana nunin cewa akwai matsala tare da kai, amma kada ka tada hankalinka, ba abin damuwa ba ne. Kuma na yi muku alkawarin ga irin abubuwan da addu'o'in da za ku yi a gida ku da kanku da 'ya'yanku da matanku, wanda insha Allah idan kuka yi za ku samu sauƙin hali da kuke ciki, ko sihiri ko hasada ko ido ko baki, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, idan kaga cewa kana da matsala, kika ga cewa kina da matsala na masu ko sihiri ko baki ko ido, farkon abin da za ka yi, ka je ka tafasa ruwa, ka tafasa ruwa babban kofi ɗaya. Idan ka tafasa ruwa, ka zuba ruwan cikin kofi, ka nemo dabino guda bakwai. Dabino idan za a samu, ka nemo ajiwa, ka nemo ajiwa. Idan ba ajiwa, kowane irin dabino. Idan baka samu ajiwa ba, ka samu dabinon Madina. Idan baka samu dabinon Madina ba, ka samu dabinon da ya tsiro daga Saudi Arabia. Idan baka samu ba, kowane dabino duk inda ya tsiro insha Allah zai taimaka. Bayan ka kawo tafasasshen ruwan nan ka ajiye, ka zuba shi kofi, sai ka ɗauko dabino guda bakwai ka zuba su cikin wannan ruwa mai zafi, sai ka ajiye ka rufe, aƙalla ya samu kamar awa 2 ko kuma awa 3 don ya jiƙe gaba ɗaya cikin wannan ruwan. Bayan an yi wannan, sai ka nemo zuma ka ajiye kusa da kai, sai ka ɗau wannan ruwan da dabinon nan ya yi awa 2 ko awa 3 ya jiƙu ciki, saboda dabino yana da albarka, zuma tana da albarka. Sai ka ɗau wannan ruwa kafin ka zuba zuma, kafin ka zuba zuma cikin ruwan, wannan ruwan da dabinon nan ya jiƙe, sai ka ɗauka ka kusantar da shi kusa da bakinka, sai ka fara karantawa. Lokacin da kake karantawa, iskan nan ya ringa shiga cikin wannan ruwan. Ayoyin da za ka karanta su ne ayoyin da ake cewa ayatul azabi wal harqi. Ayatul azabi wal harqi ayoyi ne cikin Ƙur'ani wanda malamai suka zaɓo su, ayoyi ne wanda zai azabtar da shaiɗan ko kuma ya ƙona shaiɗan wanda ya zo ta hanyar sihiri ko hasada ko baki ko ido. Ayatul harqi wal azabi. Wayanda suke malamai ne masu yin ruƙuya sun san wayannan ayoyin. Kai idan ba za ka iya karanta wayannan ayoyin ba, bayan ka kawo tafasasshen ruwa ka ajiye, ka sa dabinai guda bakwai, ya yi awa 2 ko awa 3 ya jiƙu, sai ka samu malamin da ya san ayoyin alharqu wal azab, ayoyin alharqu wal azab, sai ya karanta ma cikin wannan ruwan. Idan ya karanta ma cikin wannan ruwan, sai ka kawo, ka ɗau zuma ko babban cokali ko ƙaramin cokali guda ɗaya. Bayan an karanta kenan, sai ka zuba shi cikin wannan ruwa da zuma ya jiku. Idan ka zuba ka juya, sai ka ɗauka ka sha kafin ka ci wani abu. Ka shanye ruwan gaba ɗaya. Bayan an karanta wa'annan ayoyi, ka shanye gaba ɗaya kafin ka ci wani abu. To kwana nawa za ka yi kana wannan? Aƙalla, ba saboda ƙayyadewa ba, aƙalla A yi kaman kwanaki 21 ko kuma sati 3. Ba kullum za ka yi ka sha ba. Misali, idan ka sha ranar Juma'a irin wannan kofi ɗaya, sannan Asabar ma ka sha, Lahadi ma ka sha, a cikin sati kwanaki 3 ya isa. Ranaku da na faɗa ba don ƙayyadewa ba ne, a'a, saboda daɗin lissafi ne. Kowace rana kana iya ɗaukawa, amma ka ɗau Juma'a, Asabar, Lahadi. Cikin sati ɗaya ka sha kofi uku. Juma'a ka sha ɗaya, Asabar ka sha ɗaya, Lahadi ka sha ɗaya, bayan an karanta ayatul harqi wal azab. Sannan sai satin gaba, Juma'a, Asabar, Lahadi ka sha, ba don ƙayyade ranakun ba. Aƙalla ka yi sati 3 kana sha, insha Allahu. Idan kai wannan ko ka fara, kai da kanka za ka san cewa akwai alama. Idan shaiɗan ne yake wato yake jikinka, ya zo ne ta hanyar sihiri, ko ya zo ne ta hanyar hasada, ko ta hanyar ido da baki, insha Allahu shaiɗanin za su ƙone, shaiɗanin za su ji jiki ko kuma su mutu. Hakanan kuma idan ido ne da baki, bi izinillah Allah zai baka lafiya idan kai wannan na tsawon sati 3, bi izinillah, ba don ƙayyadewa ba. Ko kuma shaidanu idan babu su a jikinka, a duk lokacin da suka ganka za su ringa gudu su baka, ba za su zo kusa da kai ba. Sannan idan shaidan ya shiga jikin mutum ya fita ko suka fita, akwai hanya, ƙofa da shaidanu suke gani. To a duk lokacin da ka yi wannan, to wannan ƙofar za su rufu ƙofofin, duk wani shaidan ɗin da ya zo ba zai samu hanyar shiga jikinka ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a jarraba wannan a gani. Sannan waɗanda ba sa iya ko kuma ba su san ayatul harqi wal azabi ba, a karo na gaba zan faɗa musu waɗannan ayoyi na ƙonawa da azabtarwa a kowace sura take, ko kuma a wace sura suke waɗannan ayoyi, da ambatan nambar ayar da ambatar surar, duk zan ambata a karo na gaba bi iznillah. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu da kariyarsa. Duk wanda wannan bidiyo ya isa gare shi, ina baran addu'a daga gare shi, addu'a ta neman kariya da kuma bukatu na alheri. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya baku lafiya, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Duk wanda yake nufin mu da sihiri ko kaidi ko ɓata suna, Allah ka yi maganinsa. Ya Allah, ka sa ya manta da mu, ka shagaltar da shi. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan har sihiri ya faru ya auku, ya zo a hadisi ingantacce, a samu ganyen magarya guda bakwai, a niƙa su baina hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu. Abinda ake nufi kawai a daka shi, a niƙa ko a turmin ƙarfe ko a dutsen niƙa. Ganyen magarya, ganyen leaf ɗin guda bakwai sai a niƙa. Wannan maganin lalata sihiri ne na maza ko mata ko ma waye. Sannan a ɗauki wannan ganyen a zuba shi a cikin ruwa wanda zai isa a yi wanka a sha, ko cikin jarka galan ɗaya ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya danganta ga girman jikin mutum. A karanta waɗannan ayoyi a ciki. A karanta Suratul Baƙara aya ta farko zuwa Muflihun, alif lam mim zuwa Muflihun, aya 5 ko. A cikin Baƙaran kuma du a karanta Ayatul Kursiyu. A cikin Baƙaran kuma a karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. A cikin Baƙaran kuma a karanta Amanar Rasulu. Ita Baƙara kaɗai ana karanta wurare guda huɗu a cikinta, cikin abubuwan karya sihiri. Akwai wasu ayoyi da suka shahara Alƙur'ani, ayoyatu ibtalu sihir ake cewa, a tsatsinto su. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirina. Qala Musa ataquluna lil haqqi, wata ayar a karanta wannan. Wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan. A karanta Wasafat zuwa Duhura. A karanta Qul ya ayyuhal kafiruna gaba ɗayanta.
A karanta ƙul huwallahu da Falaki da Nasi uku uku duka a ciki. A cikin wannan ruwa za a karanta shi ne, numfashin mutum yana motsa wannan ruwan. Idan an karanta, to sai mutum ya samu wuri ya cire kayan jikinsa, ya iya barin wando ko pant ko wani abu, ya ɗebi wannan ruwa ya kurɓa sau uku da niyyar Allah ya karya sihirin da aka yi masa, ya watsa a kansa. In mace ce ta shafa, in namiji ne ya shafa, ya shafe jikinsa gabaki ɗaya, amma ba a wuri mai najasa ba, ba a banɗaki ba. Sai mutum ya tsane wurin, in akan zani yayi ko akan bargo yayi, sai shanya bargon. Ana son a rinka yin wannan akai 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 hatta ya zula sihiru bi idnillah, har sai sihirin ya kau da izinin Allah. Kenan za a karanta wannan ayoyi a cikin ganyen magarya, a rinka yin wanka ko sau ɗaya da daddare, sau ɗaya da safe, ko sau ɗaya da rana in mutum yana yalwar lokaci, ko kuma kullum mutum zai kwanta bacci don neman kariya ma ya karanta, ko da safe kafin ya fita aiki ya karanta wannan ya shafe a jikinsa. In mutum bai iya ba, ya sa wanda ya iya ya karanta masa a jarka, sai ya rinka ɗiban ruwan yana yi. Insha Allah ta'ala zan ba da wannan ayoyi complete, suna nan a buge ga kwamitin masallaci. Insha Allah duk wacce take so sai ta turo ko ta hannun liman ko kantan kwamiti, sai su yi printing ɗinsa, ko kuma a tura mutum soft copy ɗin ta hanyar WhatsApp, ko in suna da group zan bayar sai su shi a group ɗinsu insha Allah ta'ala. Complete ayatu ibtalu sihir, ayoyin da suke lalata sihiri, da kuma addu'o'in da mai sihiri in an yi mai sihiri ya kamata ya rinka yi, wirdul mas'ur kenan da sauransu. Wannan shine abin da ya kamata ki yi, kai ma wannan shine abin da ya kamata ka yi. Mai gidanki ki yi ƙoƙari ki gamsar da shi ya gane cewa ba shi da lafiya. Mai gidanki ki ƙoƙari ki gamsar da shi wannan ciwon ba na likita ba ne. Mai gidanki ki ƙoƙari ki gamsar da shi ya kulla alaka da malaman addini, ya je masallacin unguwarsu ya samu malamai na sunna, ya tambaye su, ya gaya masa larurarsu, za su yi masa bayani. Duk malami da yake karatu na sunna wayayye ya san cewa wannan matsala ce, larura ce. Me yasa sai a ɗakin ki zai rinka fashewa da zazzaɓi da ciwon kai kullum? Da haka zai bashi wannan magani. Kun ga gaba ɗaya babu kulumboto, ba surkulle a ciki, ayoyi ne da hadisan Annabi da addu'o'i. Kuma ina ba da shawara ki gaya mai gidanki ya yawaita yin sadaka, kuma ki gaya masa ya takaita saban Allah, abinda kuke na barna a gida ku daina yi, ya koma ga Allah. In ba haka ba fa, daga wannan ciwon kan wata ran fa in ya kwanta ba zai tashi ba wallahi. An gama da ke, an cuce ki, kuma ke ake cuta. Duk matar da ta ga a gidanta mai gidanta akwai matsala, ke aka gama da ke, ke za ki tashi tsayin daka. Kuma ya halatta waɗannan ayoyi in ma bai yadda aka masa ba, ki karanta su a cikin tuwon da zaki masa, ki tuka masa da su da shi. Ai ƙwarai da gaske, ya ɗebi tuwon nan bil haƙi da gaskiya. Idan ma abocin zoɓo rodo ne ko kunun zaki ko wani abu, dama masa da wannan ruwan addu'an da ganyen magara, ki har haɗa ki tace shi, ki zuba masa ya sha. Idan mutum ne mai son kunu ko koko, dama masa da shi. Dan akwai mazaje masu taurin kai, wata ta ce na yi na yi, ya ce ke da Allah ba wani abun nan, ke da Allah ki rabu da ni. Ta yi ta yi ya kasa ganewa. To shi kansa ma wannan ɗin dama alamar ma sihirin ne ai. A yi maka ma sihiri ma ka ƙi yadda cewa sihiri ma aka yi ma, ai an ci nasara akan ki kenan. Da haka sai ki san yadda zaki, wallahi in ta kama yana bacci ki yayyafe shi ne ma, ki yayyafe shi ya halatta. Duk yadda zaki ki zuba masa, ki zuba masa, dan ku ba na haramun ba ne, na halal ne, dan ya samu lafiya. To mushkilar kenan mutum ya zama ba shi da alaka da malaman addini, ko mutum ya zama yana wata irin rayuwa shi kawai bai yadda da doka ko bai yadda da ilimi ko bai yadda da wa'azi ko bai yadda da faɗakarwa ba. Yanzu akwai waɗanda ba su yadda ma cewa su za a yi musu sihiri ba, suna nan suna cikin wahala, suna murƙusuwa, amma wallahi matansu ba su yi sai su convince ɗinsu ba. Shi ya tura ta, ya bata dama tana zuwa islamiyya, shi ko ba inda yake zuwa. Dan wa'azin da ake a masallacin unguwarsu baya zama, dan wa'azi da ake tura a WhatsApp baya saurara, dan karatu da ake sawa a gidajen talabishin Sunna TV, Africa TV, Manara TV baya kalla. Shi dan CNN ne da dan wace ce kawai, shi abin da yake kalla kenan. To baya jin wa'azi ko a rediyo, baya jin hudubar Juma'a, baya zuwa, sai an gama huduba yake zuwa, baya zuwa, baya da wani lokacin da yake jin wa'azi. Ya za a yi bara a bashi a cikin tukunya ba? Irin waɗannan wallahi malam mutum sai ga waye ne, amma babu kiɗimamme da ruɗaɗɗe irin ka, saboda baka da addini ƙwarai kuwa, baka da inda kake neman ƙarin ilimi. Yanzu ko aikin gwamnati mutum yake, ana tura shi ya je kwas ya ƙara ilimi. Kai addinin ka baka kwas, kai ba za ka saurari wa'azi ba, kai ba za ka je karatu ba.
Ko bayan asubahi, ko bayan magariba, ko a sallar Juma'a, ko wani rediyo, ko wata tasha ta karatu, ko ta wa'azi, ko ta wani group na WhatsApp, ka sa ka rinka saurara ka waye. Allah ya bada ilimi yanzu, kana kwance a gidanka zaka ji karatu. Ko dan Facebook, malamai da suke karatu ana sa live, ba za ka kalla ba, ba ka yi ba, dole a jefa ka cikin tukunya ba, kai ta dulmiya kana ƙonewa ka kasa fitowa. Allah gyara mana halin mu, Allah ba ta lafiya, ku mata addu'a malam, Allah ya yi mata, Allah kare. Kuma ban ce ki je ki ce wanci ce ce ko wanci, ba ruwanki, wanci ce ce wanki, ki nemi sauƙi, ki nemi sauƙi.